Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Zaid ya ce, "Tell me, kiddo, are you sure you are not scared of anything?" Sai yaron ya shiru yayin da mahaifiyarsa ke ɗan kallon su cikin admiration. Dan dai ta san wannan stranger ɗin ba ɗan ƙasarsu ba ne, but yana da kirki. Ga har ya fara gano matsalar ɗan nata da ita kanta ta kasa rarrashinsa. But ga wannan yana ta jansa da hira. Shiru dai tana kallon su tana murmushi. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Amsar da ɗan ya bashi ne ya sa shi ya ji tausayin yaron. "Buddy, I'm scared of darkness." Sai ya ce da shi, "And I think the anaconda is dark. What did you think?" A rikice yaron ya ce, "Yeah, the anaconda is dark." Sai ya ce, "And you are scared of dark?" Ai da mugun tsoro you are scared of. Ai a mugun tsorace yaron ya ce, "Darkness." Da gudu ya shige bayan mahaifiyarsa yana ɓoyewa tsabar tsoro. Sai ya shiga cewa, "I don't wanna go. I hate darkness. I hate anaconda." Sai Zaid ya yi murmushi cikin ruwan sanyi, ya yi handling abin da mahaifiyar ɗan ta kasa yi. Wai don ma ɗan Turawa ne, in ba don haka ba, da iron hand zai yi handling ɗinsa. Dan shi ya tsani rashin kunya, kuma that is exactly what the boy is doing, kuma uwan na kallonsa. Imagine! Miƙewa ya juya zai yi tafiyarsa, sai mahaifiyar yaron ta dakatar da shi ta hanyar ce mai, "Thank you, young man. My son Andrew is having a disorder. He have claustrophobia. He gets scared easily. And that is why I don't allow him to play all alone. His friends are used to playing alone, and they may forget him while playing. He can get into harm. I don't hope for that." Sai ya gyaɗa mata kai alamun ya gane, sai ya ce da ita, "I understand, miss." Sai ta ce, "Mixantos. I'm Elena Miscantos. Nice meeting you." Sai ya ce, "Me too." Da murmushi ya juya zai tafi, ta kuma dakatar da shi. "And you are?" Sai ya ce, "Call me Z." Sai ta ji abin bambara kwai, don haka ta ce, "Just Z?" Da murmushi ya ce, "Dr. Z Mahir." Cikin amusement ta ce, "Wow, nice name, but I will address you by Dr. ZM. Did you like it?" Sai ya ji mamaki, kamar an sanar da ita ɗaya sunan nasa da haka aka saba kiransa da shi a asibiti. Sai ya ce, "Sure." Da fara'a akan fuskarsa ya juya zai tafi, sai ta kuma ce masa, "That beautiful lady, is she your spouse?" Abin sai ya ɗaure mai kai, ya manta shaf wai ta gaya mai shi ɗin mijinta ne. Sai ya rasa mai zai ce ma Miss Santos ɗin. Ga ta da surutu, ta ya ma aka yi tambayar ta kawo wannan gaɓar, ya ma aka yi ta hango baby doctor? Sai ya ji bakinsa ya mai nauyi, mai zai ce wa matar, dan shi kan bai yarda da zancen baby doctor ba. Wai kai tsaye ake yin auren? Jiyo muryar ta yi cikin fushi tana cewa, "Yes, I'm his spouse. You have any problem with that?" Ta faɗa tana mai zaro mata rikitattun idanuwan nan nata da suka fara canza launi don ɓacin rai. Sai matar ta tsorata ta ce, "No, I don't, but you got a good and caring husband." Cikin gundura da maganar matar da gajiya da kallon mummunan fuskar ta kamar da yadda ta laƙaba a ranta, ta ce da ita, "I know." Da murmushin haushi ta bi matar, sai matar ta tsorata da irin kallon da ta bi ta da shi, sai ta ce, "Just complimenting." A harzuƙe ta riƙo hannunsa suka fara tafiya, tana mai ce ma matar, "We don't need your compliment." A haka suka tafi, sai bambami take yi, wai matan Turawa ba su da kamun kai da mazajensu, da zarar sun ga wasu maza jikinsu ya shiga ɓari kenan. Ko abin da ta siyo musu bata bari sun ɗauka ba, ta ja shi suka koma asibiti. Ina binta da kallon mamaki. Why is she behaving so strange in ta gan shi tare da mata? Fincike hannunsa ya daga nata da suka shiga ɗakin yana muzurai, maganar dai bai yi ta ba. Ita kuma bata fasa haɗe fuskar da take yi ba. Zama yana nazarinta, but me yasa take mai haka? Ɗazu da safen nan ta zo ta hau nurse da faɗa.
Kira wata kafin su fita don ta bashi magani, amma ta hau matar da faɗa. And now, this nice woman, Miss Miscanthus, again, ta gaya mata, and she is comfortably saying ba su buƙatar compliment ɗinta. Again, she claims to be his spouse. Why is she doing all this? Babu wata wata ya shiga buɗe mata wuta. Bilkisu, wace ce ke da har zan rinka mu'amala da mutane kina son tatsewa? Wace ce ke da har za ki rinka underestimating min dignity a gaban jama'a kai tsaye? Ko dan kin ga na sake miki fuska ina miki shiru ne yasa kike ɗauka na for granted? Saboda kin ga ina bin ki da ido bana miki magana yasa kike kallo na kamar wawa? Ko dan kin ga I am hospitalized shi yasa kike min kallon rascal? Tell me, me dalilin ki na min shishigi? Da ɓacin rai ya ƙarasa maganar, dan shi bai ga dalilin da zai sa ta raina shi ba, ko da kuwa saboda disability ɗinsa ne na rashin lafiyar da yake ciki. Cikin halin ko in kula, cikin halin damuwarka ne wannan, ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Ni ban hana ka mu'amala da mutane ba, da mata na hana ka, matan ma matan Turawa da baka san su ba, baka haɗa wata alaƙar jini da su ba, su nake hana ka mu'amala, don Ubangiji ma bai lamunce maka da yin mu'amala da waɗanda ba muharramanka ba, ciki kuwa har da waɗannan masu fuskar shanun, don ita ɗin ai ba muharramarka ba ce, arniya ce, tana iya jan ra'ayin you may never know. Kaga ka aikata laifi babba, don sai da aka ce la taqrabu zina, kar ku kusanci zina, and that woman, that is exactly what she is trying to induce you to do, using her child as her entry point. Ni kuma ba zan so Allah ya yi fushi da kai ba. Kaga ai ban da laifi dan na taya ka kuɓutar da kanka daga shiga kaifin arniya baturiya. Kaidin arniya baturiya. Sannan ni bana underestimating maka dignity, ina ma raising maka dignity ne. Ina ma raising maka dignity ne don duk responsible man in ya kalle ka ya san kai ɗin ɗan gidan masu hankali ne. Zai ji takaicin ganin ka kana zubta mutuncinka a bainar jama'a. Shi yasa na hana ka ci gaba da hirar da kake yi da matar. Kuma ni bana ɗaukar ka for granted. Kawai dai ina tausaya maka ne, shi yasa nake hana ka mu'amala da matan Turawa. Haka zalika ni bana ɗaukan ka a wawa, dan kai ɗin mijina ne. Akan me zan maka kallon wawa? Kuma ni ma na I was hospitalized, kuma har yanzu ban gama warwarewa ba. Don haka in har dan baka da lafiya ne yasa kake ganin kamar ina ɗaukar ka a rascal, dan ni ma maybe haka kake kallo na, dan ni ma ai patient ce. Finally, ba shishigi nake maka ba, as a responsible wife, haƙƙina ne kare ka daga faɗawa cikin kowane irin sharri ko halaka. Don haka you owe me no explanation. Kamar an dasa shi a wurin haka ya koma, bai yi tsammanin za ta bashi amsoshi daki-daki kamar yadda ta bashi. Dama ta iya gasa magana haka ne? Ko dai dan shi ne da ta raina? Ko a jikinta ta yi kamar za ta durƙusa ta cire mai takalminsa, sai kuma ta fasa, ta tashi tana mai kallon ƙur, idanuwanta na nuna alamun wani gagarumin magana. You know what? Just undress yourself. I guess you are now physical and mentally fit. Goodbye, Dr. Z Mahir. Daga haka ta juya a zuciya ta yi tafiyarta, ko waigo shi bata yi ba, ita fa danne zuciyarta take yi da attitude ɗin da yake bata. Haka kawai tana kan nema wa kanta lafiya, kawai don tana tausaya mai sai ya rinka mata wani gani gani. Dan ma ya gode wa su Ammi da Umma sun yi convincing nata kan ta aure shi, if not me za ta yi da shi? Tsaki ta ja a yayin da ta hankaɗa ƙofar ɗakinta ta shiga, sai kumbure-kumbure take ta faman yi. Wurgi ta yi da gyalenta a kan gado, ta kwanta da full force tana sauke ajiyar zuciya. For a while tana a haka, sai can ta fara hasashen fuskar wannan baturiyar, sai ta shiga cero tsaki ba. Ƙarshe dai ɗauko wayarta ta yi ta yi dialing number Baha, ba a ɗauka ba, sai ta lalubo na abbanta, don tun kusan kwanaki 3 kenan rabonta da ta ji ko ganinsa. A karo na biyu ya ɗaga yana mai teasing nata, don su babu ruwansu da wata kunyar 'ya'ya da iyaye, they are well socialized. Akwai wani babban jituwa tsakanin iyayen da 'ya'yansu, wanda ya sa 'ya'yan ba su da aminai sama da iyayensu, don sukan buɗe ma iyayen damuwarsu, hakan kuma shi ke janyo jituwa mai ƙarfi a tsakani. My baby, Mrs. Z Mahir, how are you doing over there?
Bata bari ma ya sauke numfashi ba ta ce, "Abba, I'm sick and tired of what Zaid is doing to me. Can you believe that yau na fitar da shi zuwa park da ke nan bayan asibiti, ya taƙarƙare yana ta faman zuba hira da matar Turawa, wata mummunar mata, wai dan na hana shi ci gaba da kwasar zunubin da ya ɗauko hanyar yi. Shi ne kawai ya rinƙa buɗe min wuta, wai ina mai shishshigi. Can you believe this, Abba? Wallahi shi yasa na ƙi yarda da auren nan tun farko don gudun rana irin ta yau. Amma su Umma da Ammi sun ƙi sauraro na." Ita ta ida kamar za ga mamakinta cause ta shiga sympathizing zai yi da ga mamakinta cause ta zata sympathizing zai yi da ita akan abin da Zaid ya mata. Sai dai kuma ta ji muryarsa yana dariyar manya, sai ta ji mamaki. To ita me ta yi da yake mata dariya? She reported Zaid to him. At least he shall sympathize with her and not laughing at her. "Baby, yanzu dai me kike so a yi? Dan na ga kamar kin haura sama da yawa." Sai ta tsinci kanta da sakin kukan sakarci. "Abba, so nake ka mai faɗa ya daina yin abin da Allah ya haramta. Wallahi Abba, kasa gaya mai fuskar shanun nan yayi ni matarsa ce, dan bai ɗauke ni a matsayin matarsa ba." Kuka take sosai, sai abin ya daɗa ba Abban dariya. Ƙarar kishi ne ke ɗawainiya da ‘yarsa, amma bata sani ba. Sai ya ce, "Baby, na ji, zan mai faɗa. Yanzu dai na san kin yi fushi kin bar shi shi kaɗai. To ina so ki koma. Ko baki mai magana ba, ki dai zauna. In kin ga yana buƙatar wani abin ne, in kin ga yana buƙatar wani abin ne, sai ki taimaka mai da shi. Kin ji?" Kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, "Fine Abba, amma ka ja mai kunne don yana aikata haramun." Abin dariya, sai dai bai yi ba, ya share ya ce, "Good baby, sai kin ji ni." Da to ta amsa mai kafin ta tambaye shi inda ummanta take. "Za ta kira ki gobe, baby, we are busy right now." Shaking kai ta yi, mai hali baya fasawa. Wato for the period of their hospitalization iyayen sun nutsu, amma yanzu da suka tabbatar sun farfaɗo sai suka koma jin daɗin su. "Abba, wato ba ku daina yawace yawacen nan ba ko?" Sai ya fara inda inda da ya bai san dan bai san ta gano su ba. "Baby, kin ga, you see, oh come on, zan mata magana ta kira ki. Just take care of your husband for the meantime." Kit ya kashe wayar, sai abin ya bata dariya har ma ta dara sosai. Juyi ta yi akan gadon, sai ta yi wani tunani, don haka ta tashi ta ɗau gyalen za ta fita aka shigo kawo mata magani. Sauri sauri ta amsa ta haɗiye ta fita. Ɗakinsa ta nufa, sai dai a yanzu fuskarta da ɗan walwala, unlike yadda ta fita. Tura ƙofar dai ta shiga ta same shi har ya yi undressing kansa, ya koma daga shi sai jeans da singlet, sai dai ta ji wani iri, bata ji daɗin abin da ta mai ba. Shiga dai jiki a sanyaye yana kallon ta, don mamakin ta bai bar shi ba tun ɗazu. Neman wurin zama ta yi ta zauna tana noƙe kai ƙasa, shi kuma ya mata shiru kamar wani kurma, sai guilty conscious ya ishe ta, ta rasa ta ina za ta fara. Daga baya dai ta yi nasarar yaƙitar da tsoron a ranta ta tambaye shi, "Lokacin sallah ya kawo kai, ko kana buƙatar taimako na?" Idonsa ya zuba mata, daga bisani ya yi nodding kai, sai ta yi saurin tashi ta nufi hanyar bayin don haɗa mai ruwan alwala. Ruwa mai ɗumi ta haɗa mai don yanayin garin akwai sanyi-sanyi, shi yasa ta mai fixing ruwan, ita kuma ta yi da normal water. Sai ta fito ta ce mai, Na gama haɗa ma ruwan alwalar, yana bayi." Daga haka ta matsa, sai ya tashi a hankali ya yi hanyar bayin. Ta bi shi da ido, ba don wulaƙancin da ya mata ba da ta taya shi, but never. Juyawa ta yi ta nemi sallaya ta shimfiɗa mai, haɗi da ɗauko mai jallabiya coffee brown, ta haɗa da tasbaha ta ajiye mai. Ko da ya fito bayan ya gama alwalar, sai ta miƙo mai rigar ya saka. Ta tabbatar ya tayar da sallah, sannan ita ma ta koma nata ɗakin don gabatar da sallah. Bata bar ɗakinsa ba sai da ta yi wanka. Bata bar ɗakin ba sai da ta yi wanka ta canja zuwa normal gown chocolate color mai beza daga sama har ƙasa siffarsa, sai dai kamar irin karen miskin ne don ya lafe mata jiki, sai ta ɗaura mai nylon puffer jacket mai hula, don zuwa lokacin yanayin garin ya riga da ya rikiɗe. Hadari ne sosai, alamun nan ba da jimawa ba ruwan sama na iya saukowa. Ta san yanayinta, shi yasa ta yi tanadin kayan tarar sanyin tun wuri. Ɗakinsa ta koma ta same shi kwance yana riƙe da wayarsa kamar yana video call, sai dai murmushi kaɗai yake yi baya magana. Bata san ko da wa yake maganar ba, sai ta ƙarasa ciki ta zauna a kan kujera, sai ya bi ta da kallo.
Sai da aka kira sunansa sannan ya mayar da idanuwansa kan wayar yana mai cewa, "I'm sorry." Sai ya yi shiru. Ita kuma Amin sai ta ce mai, "Halal likita ce ta shigo duba ka." Sai ya yi saurin cewa, "A'a Ammi, Bilkisu ce." Daga haka ya yi shiru, sai Ammi ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Eh, ai dama ita nake nufi, ko ka manta ko ita ɗin wace ce? Ai likita ce ita, ko ba haka ba?" Sai ya yi shiru don abin ya shammace shi kiran sunansa da ta yi. Don abin ya shammace sa kiran sunanta, don abin ya shammace shi kiran sunansa ta yi, ta ce, "Zaid, ba ni ita mu gaisa mana." Kallon ta ya kawai, to dama tana jin su da duk hirar da suke yi. Sai ta tashi ta dawo kusa da shi tana son goge damuwarta don kar Ammi ta gane. Juya mata wayar yayi, sai fuskar Ammi ta bayyana. Suka gaisa, ta tambaye ta ko da wata matsalar. Amsar da ta bata ne ya ba Zaid ɗin mamaki, saboda ya yi zaton za ta faɗi abin da ya mata. Sai ya ji ta ce babu komai. Tambayar ta Amin ta kuma yi don ta tabbatar, ta san halin ɗan nata. Yana iya bijirawa da ƙin yarda akan Bilkisu matarsa ce. Sai dai yadda ta tabbatar mata akan babu komai kuma bai yi abin da take zargin ba, sai ta ji daɗi. All her thought ɗanta ya gyaru ne, ya gyara halinsa. Magana ta yi mata cikin yin ƙasa da murya ta ce, "Matsala, matsa daga wurin mijinki. I need to tell you something." Tashi ta ta fita daga ɗakin gaba ɗaya tana tunanin me Ammi za ta gaya mata haka. Shi kuwa tunani ya shiga yi kar dai Ammi ta iya ta saka ta gaba akan sai ta sanar da ita komai. Don in har ta faɗi abin da ya mata, to tabbas Ammi za ta ce ya watsa mata ƙasa a ido. Don sai bayan ta kira shi ɗazu ne da Bilkisu ta fita take sanar da shi komai, kuma a nata bayanin nuna mai ta yi akan su suka tursasa Bilkisu aurensa. Don ba budurwa gare shi ba da za a nemo a haɗa auren. Tun da ga Bilkisu kusa, sun yi ƙoƙarin convincing nata ta amince ba don ranta na so ba, sai don ta musu biyayya. Sosai Ammi ta ɗaga wa Bilkisu darajar ta idanuwan Zaid don kar ya ɗauke ta for granted ya kuma raina ta. Ya ji mamaki sosai idan bai yi tunanin hakan ba. Dama ashe dole aka yi mata, ba wai ra'ayinta ba ne kamar yadda ya yi zargin ta. Da ta fita sai ta nemi wani wuri da ke da privacy ta zauna tana mai kallon Amin, sai ta ce, "Ammi, ina jinki." Murmushi Amin ta yi kafin ta ce, "Baby, so nake in ƙara ja miki kunne akan abin da na daɗe ina gaya miki game da Zaid. Kin dai san baki gama shan magungunan ki ba. Ba na son ki kuskura ki yi sakacin barin Zaid ya san ki a mace har sai kin kammala da magungunan nan gaba ɗaya. Kin dai san ƙa'idojin su, don haka ina mai ƙara ja miki kunne. Kar ki yarda da duk wani daɗin bakin da zai miki, don na san halinsa sarai, saukar da kai ne gare shi. Muddin yana buƙatar wani abu, kar ki yarda har sai kin gama shan magungunan ki, kuma ki kula da lafiyarki. Kin dai san garin nan akwai yanayi na sanyi ba kaɗan ba. Ba na son jin labarin pneumonic crisis ɗin nan. Did you understand me?" Duk kunya ya gama rufe ta yayin da Ami ke maganganun nan, sai bata ce komai ba, illa nodding kanta da ta yi tana mai jin nauyin Ami. Ita kuma bata fasa ba, ta ci gaba tana cewa, "To ni dai na gaya miki again, ba ki da damuwa in dai Zaid ne. Na ja mai kunne kuma na gaya mai matsayinki a wurinsa don kar ma ya yi gigin ɗaukar ki for granted. Ki dai ƙara haƙuri da juriya, don mu ma nan da kika gan mu tare da iyayenku maza ba wai ba a samun matsalar ba ne, ana samu. Amma saboda fahimtar da ke tsakaninmu da su yasa kuke ganin mu tare har yanzu, kuma ba ku iya sanin ko akwai misunderstanding a tsakaninmu, don mun san takunmu, mun iya handling matsalolinmu, ba sai an mana ba. I want you to use your capabilities as a woman, mace da ta amsa sunanta mace, ki tafiyar da Zaid yadda shi da kansa zai yi falling miki sosai. Na san na takura ki, but please ki min haƙuri, ki kular min da shi ba don halayyarsa ba, don ni, please, kin ji Bilkisu?" Ya salam, ya salam, Ammi asking for favor, she can't believe it. Sai ta yi saurin dakatar da ita by saying, sai ta dakatar da ita by way of saying, "Ammi, dan girman Allah ki daina roƙona, ni kunya ma nake ji, in ni ya kamata in roƙe ki a matsayin ƴa gare ki, ba ke ki roƙe ni ba. Bai dace ba Ammi, please ki daina, kin ji?" Sai ta ji tana ƙara son yarinyar dan kindness da gaskiyarta. "Na gode Bilkisu, insha Allahu ba za ki yi kukan da kin sani ba na auren Zaid, dan zai so ki fiye da yadda kike tunani, alƙawari ne wannan." A zuciyarta ta yi maganar ta ce, Amma har yanzu ba ku gama sanin wane ne Zaid ba. Da a ce kun san yarinyar da yake mutuwar so da ƙauna, da ba kuma fara mafarkin haɗa mu ba, bare har a kai ga yin.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.